To, kin danna? Kar ki manta ba danna subscribe. Kin danna subscribe? Danna ƙararrawa. Ya liking kenan. In kika yi shi kenan sai mu je. Yawa mu tafi.
Littafi ‘Yar Kurma kashi na uku, marubuciya Sana S. Matazu. Lamari ne dai har sai da ya kai su suka yi musaran yawo a kan batun, yayin da a littafi na biyu dai in ba na manta ba inda muka kwana kenan, a cikin littafi na ukun yanzu za mu ɗora daga nan. Cikin ikon Allah aka so mu gudanar da bikin Yakura, shagali da aka yi sosai, abin da sai wadda ya gani ya gana ne inda ta fito da amarya ras, sai kamshi take ta sha gwalagwalai. An yi biki ne na kerare ne, an kai amarya ɗakin ta, masha Allah. Hada garar ta turare kuwa yayi bala'in amfani, yayi bari kamar kamfani. Tunda aka ka amarya tsawon kwana 5 bata tako ko ƙofar gida ba bare ta gaishe da Hajja, saboda zuwa ya sa fana kullum tana shashin Yakura. Da wannan damar ne take gallaza mata azaba ta fannoni da dama. Ita ce take sa ta wankin kwanuka, girki da wanki. Lamarin na ci wa Hajjatu a ƙwarya. Ta yi ta yi ta hana ta zuwa, amma ta ƙi dainawa. Haka zalika ma Hamza. Kwanan amarya 10 yaran gidansu suka yi ƙungiya suka kawo mata ziyara, sun bararraje suna ta shafta suna ta sa fana na ta hidimar gida, banda ya fata da ta koma gefe ta yi tagumi, zuciyarta cike da damuwa, burinta kawai na son ganin Hamza ne. Yakura ce ta kula da yanayinta, ta ja ta suka shige uwar ɗaki, suka shiga da sauri. Iyalta ta yi waje ta kama tana kama wa fana aiki inda ta taya ta saboda ta burge ta. Dubanta kawai Yakura ta yi ta ce, lafiyanki kuwa Yalfata? Ita dai ta dube ta kana ta ce, lafiya ba lau ba Yakura, zuciyata na neman fashewa ne. Kin sani sarai ina ƙaunar Hamza, amma na lura hankalinsa kaf na ga wancan kurmar. Ta ƙarisa magananta da alamun rauni a tare da ita. Tsaki kawai ta ce, kin cika abin haushi wallahi Yalfata. Dududu nawa yaron nan yake da zai dame ki? Muka bi da Bakura ma balle Hamza. Haba dan Allah Yakura, wallahi na buga iya bugawa ta kafin in tunkare ki. Gazawa ta ne yasa na fito miki da maita ta fili. Gaskiya zan fito in gaya masa abin da yake raina kawai na huta. Shikenan ki gwada ki gani. Kamar an je hoshi ya shigo shashin, ransa a ɓaci kwata-kwata, ya manta da bata ji. Fana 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 irin ta yake da ƙarfi, hannu ya sa ya finciko ta daga ɗakin girki. Ganin yanayinsa ne ya sa ta yi saurin haɗa hannuwa biyu alamun ban haƙuri. Hararen da ya jefa mata ne da gudu ta yi shashin Hajji tana numfarfashi. Da sauri suka fito da gabaki ɗayansu. Ransa a ɓace nuna ta da ɗan yatsa. Ya kure so mai ya so mai isarki. Ban shiga sabgarki ba, kar ki shiga sabgata, kar ki takura mini. Ban da rashin imani da rashin hankali mai baiwar Allah nan ta tsare miki. Kurma ce fa saboda rashin yanci. To kurumta ba rashin yanci ba ne, kurumta ba rashin gata ba ne, kurumta ba nakasa ba ne, kurumta ba a zafafe ta tare shi bata bari ya karisa ba. Har wani gata ne da mai nakasa irin wannan? Ta faɗi haka tana nuna ta da baki, inda ta ci gaba da cewar, wace ce ita wannan gata? Wani gata ne da ita wanda ba a san asalinta ba ma? Asalin nata kake wani hankoro a kanta? Banda kai ɗin waye zai kwasa? Kai ma dan kana lallaɓawa ne a cikin dare kana lulluɓe ta shi yasa. Me abin da bamu sani ba? Bonono kawai kai mana. A dai bi a sannu, shi ramin ƙarya ƙwararre ne. Bata ƙarisa ba ya zabga mata mari, kyawawan mari har guda uku. Daga bayansa kuwa aka zabga masa shi ma. Cikin zafin nama juya ganin wanda ya yi masa haka ya sa jikinsa ya mugun sanyi. Bakura ne da Hajji cikin fushi yake dubansa. Matar tawa za ka mara? Hamza, me yasa kake da zafin zuciya ne haka? Hakan ba halayyarka ba ce fa, cewar Hajja cike da fitsara. Yakura ta ce, haka zaki ce mana, ai ba ƙarya ne ba, tsohuwar banza. Ba ɗanki ne yake tura ta, yake takura, yake turo ta ba? Cikin zafin rai Hamza ya rarumi muciyan da yake wurin kuwa da Yalti take haɗa biski da shi, inda ya kwaɗa wa Yakura a goshi. Wani wawan ihu da ta sa ta yi ihu. Bakura ya kansa cikin kiɗima. Tsawa da Hajja ta yi masa ne sa jiyo jikinsa na rawa. Wallahi wallahi Hajja sai na ɗauki mataki, ba zan yarda ba.
To ka zo ka rama a kaina in ka cika fitsararre in gani. Jin furucinta ne yasa jikinsa ya mugun sanyi, sauke hannunsa yana huci, ransa in yayi dubu ya ɓaci, zuciyarsa kaf ta cika da kunci. Ya juya ya ja Yakura suka yi ɗaki inda ta kwana tana ihu. Hajja ma ta ja Hamza suka koma shashin su. Sun jima babu wanda ya ma ɗan uwansa magana. Daga can Hamza ya ɗago idanunsa ya jajir, ya fesar da iska mai zafi, ya ce, "Hajja, idan kin amince min zan auri Fana." Murmushi ta yi cike da farin ciki irin nasu na manya wanda ya ziyarci zuciyarta. Kul cike da tausayi kuwa, za ka auri Fana Hamza, amma ka ga yanzu akwai tsananin tarin abubuwan da ke gabanka, ka bari mu bi komai a hankali. Zan yi yanda kike so. Murmushi ita ma ta yi. Nan ya dinga jan Fana da hira. Rai a banza ya haɗa hannayensa alamun ban haƙuri, ta juya komai haka inda ya sunkuya tare da kama kunnensa. Murmushi ta yi ta sauke hannuwan nan suka ci gaba da hira. A ransa yake mugun tausayinta. Kuɗin wajen Hajiya ne ya karɓa ya wuce gona inda aka yi abubuwan da ya dace na aiki da ya dace. Ɓangaren Yakura, da ƙyar Bakura ya lallashe ta ta yi shiru. Yana fita ko Yalfata ta turo baki, "Gaskiya Bakura kin cuce ni, yanzu Hamza zai ƙara tsanar ahalinmu ne." Cikin masifa ta ture ta gefe baki, "Wato baki da mutunci Yalfati, baki dubi iskancin da ya mini ba, wato ke soyayya ko?" Yalfati ta ƙunshi dariyar da yake cinta, banda Allah ya ƙara babu abin da take faɗa a cikin ranta. A ranar Hamza ya sayo wa Fana shukoki ya dasa a gidan Hajja, shi kenan ta janye daga zuwa gidan Yakura. Yalfati kuwa ta yi gum da bakinta, ko da wasa bata gaya wa ya gana abin da ya faru ba. A fannin sakar ta kuwa abin da sai girmama yake, nan da nan ta yi suna a garin nan, ga ta da kyakkyawar fitar da saƙa kala-kala, har abin goyo take yi, abin da ba kaɗan kaɗan ba. Abin da take har abin rufe talabishin sosai. Hamza ya ji daɗi. Ɗakin soron da yake wurin nan kuwa da yake sauka in ya dawo inda ya kashe ya fito mata da ƙofa. Ana yin girbin gauta kuwa nan ya zuba mata jari sosai, inda take yin set set na riga da wando da safa da zanin goyo na yara, sai kuma a sa a leda. Nan da nan makarantar nursery suka soma bata aikin huluna da riguna. Hankalin Yakura ya yi mugun tashi ba kaɗan ba, baƙin cikin ta muraran take nunawa. Lokacin da Hamza ya dawo hutu tare suke aiki. A haka a haka ya kammala karatunsa, ya zauna yana jiran sakamakon shi, sai dai kuwa bai zauna zaman kashe wando ba, inda ya ci gaba da aikin noma sosai da sosai yake aiki. Kwanci tashi babu ya auren Allah, result ɗin shi ya fito. Sakamako mai kyau Hamza ya fito da shi, babu jinkiri ya samu aiki a wani asibiti mai zaman kansa a cikin garin Maiduguri. Hajja ta yi murna sosai, haka ma Fana da Bakura, duk da babu jituwa tsakaninsu. Zaman Yakura da Hajja abin da ya sai wanda ya gani, rashin mutuncin da take shimfiɗa wasan ranta babu wanda ya isa ya hana ta. Ta riga ta gama da Bakura kan dama sai abin da ta ce. Wannan takaitacce kenan daga cikin littafin Yar Kurma, littafi na uku. Somin taɓi kenan. Mu je zuwa a cikin labarin domin jin cikakken labarin Yar Kurma. Wannan kenan a cikin littafin Yar Kurma, littafi na uku. Bayan shekaru 2, to a cikin shekaru 2 da suka wuce nan abubuwa da dama sun faru, ciki kuwa har da auren Yalta, kanwar Yakura, yar ɗakin su Kundum. Kwatsam sai ga bayyanar ciki a jikin Yakura, babu wanda bai murna ba. Hajja ma duk tamkar za ta goya ta, duk iskancin da take mata bata dube shi ba saboda cikinta da ya zo da mugun laulayi tausayinta take. Yakura ne kuwa, Yakura ta bijiro da son a bata Fana domin taimaka mata wajen aikin su. Ai kuwa a tafau Hamza ya nuna rashin amincewarsa a wata ziyara da ya kawo musu ranar hutu na ƙarshen mako. Haka dai suka yi ta hatsaniya da Bakura. Yakura ta ce ta haƙura, Yalfata za ta dawo ta ɗauko mata. Dama da gayya ta tayar da maganar ɗin. Hamza yana nan kuwa don ta san ba zai amince ba, inda ta bijiro da Yalfata domin cimma burinsu. Hamza aiki yake sosai da gaskiya. Idan suna Maiduguri haka yake. Ya gyara ya zauna yana kula da Hajja da ƙanin kakansu. Gidansu can na Maidugurin ya je ya gyara shi sosai, ba wani abu. Yana kula da su sosai, ba wani abu. Uwa uba haka zalika da Fana. Duk wata yana zuwa yana duba su, ya kawo musu kayan arziki. Cikin Yakura na da wata 3 cif aka kawo Yalfata. A daidai lokacin kuwa Hamza ya bijiro da batun auren Fana, inda ya turo ƙanin kakansa ya nema masa auren ta wajen Bakura. Aka yi komai cikin mutuntawa. Bayan gama komai ne kawai Bakura ya sai yake ba wa Yakura labari. Lokacin kuwa Yalfata da ta kwashi biski tana haɗa miyarsa, tsabar kaɗuwa ne bata san lokacin da ta sake Ta saki tukunyar miyar nan ta kwaro ta kware mata ba. Cikin ikon Allah ya zube a ƙasa, bai taɓa ƙafafunta ba. Bakura ya bi ta da kallon mamaki, bai tanka ba, sai dai sannu da yake mata. Yakura kuwa takaici ne ya hana ta magana. Bakura ne ya fito saboda kiransa da aka yi a waje. Tamkar jira Yalfata take, ta ɗora hannu a kai ta yi ihu da ƙara mai cire. Yakura tana kallon ta, sai da ta yi ihunta mai isar ta bata tanka mata ba. Ki tashi ki haɗa mana miyar, ki zo mu samu mafita. Bata jira cewar ta bata shige ɗaki. Kwafa Yalfata kawai ta yi a ranta tana ayyana muguntar da za ta yi wa Fana. Cikin mintuna 15 ta kammala komai, ta nufo wajenta, ta dinga binta da kallo tamkar sabuwar mahaukaciya. Majanuniyar Hamza, har kin gama ne? Ko ma me zaki kira ni da shi ba majanuniya ba, burina kawai ki samo min mafita, ke nake sauraro, cewar Yalfata. Sanin kanki ne baki da gurbi a zuciyar Hamza, saboda ya san wace ce ke ta fannin halayya, duk ba zai zauna da ke yana ji yana gani yanda kike ba. Bayan yana ji kuma yana gani ga wanda ake faɗa. Don haka samun sa zai miki wuya sosai. Mafi a alamu mu bi kansa da malamai, sai dai a gaskiya zaki sha wuya. Hamza ya fi Bakura riko da addini. Wannan dalili yasa kika ga ni ma na yi nasara a kansa farar ɗaya. Ni fa Yakura ba gane wannan batun naki nake ba, mafita kaɗai nake nema. Haka kawai kin tsaya kina min dogon sharhi babu fashin baki. Kawai ki fito ki mini bayani ga mafita guda. Yalta, har yanzu yarinya ce ke, na fi so ki aure Hamza, amma yanzu dai da nake takaicin auren Bakura, Hamza namiji ne har namiji, abin tinƙaho ne, ki dubi yanda ya zamo abin kallo. Ha ha ha, Yalfata ta kwashe da wata shu'umar dariya ta ci gaba da cewar, yanzu Yakura ko kunya ma baki ji ba, gote gote da ke wai wai kina maganan ki aure Hamza, kin girme shi fa akalla fa. Kai Allah su tiri bukui. Dukan da ta kai mata a zafafe ta kauce dukan nan kuwa ta kauce wa dukan, ta gimtse dariyar ta gimtse fuska ta ce, kin ga Yakura, ki ba mu mafita mu bar shirme da Allah, zuciyata za ta fashe. Ranar dai haka ta yi ta mata raɗa, ta yi mata na wani huɗubar banza a kunnuwa wadda ban ji menene ba, suka kyalkyale da dariya tare da tafawa. Shawara mai kyau babbar yaya, cewar Yalfata. Ana kiran sallar la'asar Yalfata ta yi wanka ta shirya cikin lafaya sky blue. Abinka da farar mace ta yi kyau sosai, har da shafa fauda ta yi kwalliya tana ta akunta biyu. Inda ta fito ta haɗe gashin kanta ta saka barimar hanci blue dark sak Kanuri, wasu tararukan da ta dinga bin jikinta da su masu matuƙar ƙamshi. Kai Kanuri kun yi inji ne, amma fa hakan ba yana nufin ku kun yi nasara ba ne. Kanuri ba ku yi nasara ba fa. Ina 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 Fulani na nan gaba da ku, amma dai kun haɗu. Tas haka ta fito da ita bayan ta yanne jikinta da lafayarta, inda tana fitowa Yakura ta sa shewa, kai gaskiya dole ne ki ruɗe Hamza autar ya gana. Murmushi kawai ta bata tanka ba, ta nufi hanyar fita, zuciyar tana dukan uku uku. Kai tsaye hanyar shagon Fana ta nufa. Duk an riga an gama san an gama, ta san dai yana can. Gabanta ne ya tsananta bugu lokacin da ta nufi shagon nan. A zaune ta hango shi. Allah sarki, rayuwa kenan fa. A zaune ta hango shi cikin shigarsa ta manyan kaya, kansa ya sha hula yar Maiduguri, gefensa Fana ce tana gefe guda sanye da lafayar ta yar ubansu mai tsadar gaske. Zuciyarta sai zafi take mata, ba ta raba ɗayan biyu. Hamza ya riga ya mata komai. Ta kai idanunta kan hannunta inda ta sha awarwarayenta guda uku masu shegin kyau da tsada. Cikin mutuwar jiki ta ji kamar ta koma, ta yi maza ta ƙarisa kawai. Da sallama ta shigo daidai lokacin da Hamza ya ɗago kai. Kallon da ya mata ne ya sa gabanta ya mugun tsananta bugawa. Cikin sanyin jiki ta ƙarisa ciki, muryarta a raunana ta ce, Hamza, wajen ka na zo. Ya ɗago kai ya yi mata duban ɗiban karen mahaukaciya, ya kau da kai can kuma ya gimtsa fuska ya dube ta ya ce, lafiya? Haushi ne ya kashe ta. Ta tattaro nutsuwa da juriya ta yi masa ta sa a jikinta. Magana nake so mu gyara zama. Ya dube ta saboda yanayinta ya bashi tausayi sosai. A zatonsa ma wani abu ne ko kuma ba lafiya ba ya same su. Ke nake sauraro. Wani ƙololin bakin ciki ne tokare mata zuciya. A gaban wannan banzar za mu yi magana? Abinda ta faɗa a ranta kenan. Can ta murmushi, ko da yake ai kurma ce ma, duk a ranta ta yi magana. Ƙarisawa ta yi ta samu guri kusa da shi, dab da shi ta zauna. Cikin sauri ya muskuta ya gefe ya dubi fuskar Fana wadda ta sauya yanayi da alamun damuwa tare da ita. Ina sauraren ki, abin da ya furta kenan. Fuska babu walwala ta rausayar da kai gefe guda tare da fari da ido har ya maza ya ɗauke kansa.
Dakta, za ka yi mamakin abin da ke tafi da ni, amma ba abin mamaki ba ne idan har za ka yi min uzuri. Zuciyata ta daɗe tana cikin damuwa, ta daɗe tana ƙaunar ka. Ganin babu mafitan da ya fi in sanar da kai ne yasa na yanke shawaran aikata haka. Da fatan za ka yi maraba da soyayya ta a cikin zuciyarka. Sake baki yana kallonta yana sauraron ta. Tsabar takaici da mamaki ne yasa ya kasa magana. Can ya nisa yana tunani me zai ce mata. Murmushi kawai yayi ya dube ta a karo na barkatai. Gaskiya na ji daɗin kalaman ki Yalfata, to amma kuma wani hanzari ba gudu ba. A zahirin gaskiya kin san dai na riga an yi maganan aure na da Fana, kuma ko babu batun Fana ba zan iya auren ki ba, saboda baki cikin tsarin irin matan da nake so, baki da abin da nake buƙata a jikin mace. Cikin zafin rai ta dube shi, duk wani irin haushin da take ji ta ce, saboda menene duk wani rashin tsari na har na kai wannan wanda take da nakasa a tare da ita? Kurma fa, haba Hamza, kurma fa kake so? Ta yaya za ka yi ka haɗa ni da kurma bayan tana da tawaya a rayuwarta? Ransa ya mummunan ɓaci, a harzuƙe ya tashi. Yalfata, kurman da kika rena ta fi min ke fiye da komai, ta fiye min ke koren juji. Koren juji? Abinda ta furta kenan da alamun tambaya. Kwarai ko koren juji. Mace kyakkyawa ce a gidan da babu tarbiyya, ya ba ta amsa kai tsaye. Ya ci gaba da cewar, Fana, na yarda da ita kurma ce, amma ta fiye min ke sau dubun dubata. Na tsane ki, na tsane ki, na tsane ahalinku masu son zuciya. Kanku kaɗai kuka sani, biyan buƙatar ku kaɗai kuke buƙata, ba wai kowa ba. Idan har ku za ku samu, to kowa ma ya rasa. Ina so ki fita daga harkata da harkan ahalina as from today, ina nufin daga yau. Ya yi magana ne cikin tsananin ɓacin rai da takaici. Ta dube shi. Wallahi, wallahi Hamza, idan da ni kai to za ka san kayi da ‘yar halak, sai na ɗauki fansar abin da ka mun. Da gudu ta bar wajen tana kuka. Zama yayi yana numfashi, zuciyarsa na masa kuna da zafi. Da kuka ta isa gida ta ba wa Yakura labari. Hankalinta ya tashi, ta san dama za a rina an sace zanin mahaukaciya. Zuciyarta tana mata zafi sosai. Cikin sauri kawai, da sauri da sauri ya haɗa wa Fana kayanta, ya mata nuni da su tafi gida. Yam ta tsaya ta kafe shi da ido tana tambayar sa dalili. Bai ɓoye mata abin da ya kawo Yalfata ba, saboda yana so ta yi nisa ne da su. Ai kuwa ta shaƙa haka har da kukanta. Ni kaina sai da na ci dariya. Kurma da kishi, lallai kam. Lokacin da suka koma gida sai da ya ba wa Hajja labari, yana ta dariya abinsa. Hankalin Hajja ya tashi, dannewa kawai ta. A zahirin gaskiya tana tsoron sharrin Yakura da danginta. Bangaren Bakura kuwa abin ya girmama, ko zuwa gaishe da Hajja sai da in ya ga dama ya zo. A haka Hamza ya gama hutunsa ya koma, ransa fes da kewar Fana. Tun da ya koma ya durfafi aikinsa sosai. Haka noma ma ya ɗora musu kulawa da fanninsa, saboda Bakura gauta yake, shi kuma barkono ne. Lokaci zuwa lokaci yana aiki da kuɗin aikinsa. Tafiyar Hamza da sati 2 suka soma fuskantar wata gagarumar matsala. Da farko duk sanda Fana ta yi aiki ta gama, a shago take barin kayanta. Lamarin sai ya zamo barazana a gare ta. Da zaran ta yi aiki ta gama, in ta dawo gida washe gari za ta iske an balle ƙofar shago, an kwashe kayan ko kuma an lalata su. Haka idan ta kwashe ta gyara, wani kuwa za a warware mata, haka za ta iske. Tun tana ɓoyewa Hajja har ta kai ga ta furta mata abin da ke damunta. Hankalinta ya tashi. Kafin cikar wata guda duk wani abu mai amfani a shagon sai da suka lalata musu shi kaf. Lamarin da ya haifar musu da naƙasu kenan, saboda kuɗin da suke hidimar da su kenan kafin Hamza ya aiko da abin da suke so, tun da Bakura baya ta taso. Daga nan suka tattara suka rufe shago. Hakan ne ya haifar wa Fana kaɗaici da damuwa. Hajja na ƙoƙarin kau da hakan, abin ya ci tura. Wata sabuwa kenan. A duk lokacin da Fana ta fita, yara sai su yi ta zuwa suna tsokananta. Da jifa suke kiran da jifa, wasu kuma suke tsokananta suna kiranta da kurma. Yalfata kuwa yar gida har gida take zuwa, tamkar wata abin arziki take cewa Hajja ta zo, ta zo ta ya Fana hira ne. Tun Hajja tana kaucewa hakan har ta amince mata. Da wannan damar take sawa ta samu ta kitsa mata, ta faki idonta, ta yi ta mata munafurcin da take so, wani lokaci har da matsininta. Babu baki bare kuma ta magana. In ta gaji da azaba ne ta tashi ta bar wurin ta shige ɗaki. Hamza ko kullum hankalinsa na gida. A halin yanzu burinsa ya dawo gida kawai ya auri Fana. Kwatsam ranar wata Lahadi aka zo musu da batun zuwa garin Biu domin yin allurar rigakafin kunne saboda kusantowar damina. A ranar ya ja hankalin abokinsa Alan Gubro, wadda Gaye ne da suka haɗo kayan toshi akwati huɗu suka shigo gari suka nufi garin Biu. Ranar Litinin da safe tawagar su suka iso garin nan suka masa tsinke. A masaukin ma'aikata aka ajiye su Hamza, inda ya ji Alan Gubur suka yi gidan su Hajja. Hajja na zaune ta ji shigowarsu da kaya, inda ta miƙe tana tambayar su. Shigowar Hamza ne sa ta miƙe tana mamakin ganin su ranar aiki. Ranar Litinin da safe tawagar su inda suka gama komai da murna ta tare su, inda aka shigar da kaya ciki ta kawo musu ruwan sanyi na saukar baki. Sun jima suna hutawa suna gama komai. Bai ga wucewar Fana batun yana jin yana juriya har ya kai ga ya furta, "Hajiya, Hajja, ina Fana ne ban ganta ba?" Alan Guburo ya dariya yana tsokanarsa. "To majanunu, majanunun Fana." Ya kai masa doka suna dariya. Nan da nan Hajja ta hau dube dube nan kuwa shigowar ku tana tsakar gidan nan, ko dai tana fannin Yakura ne? Yakura kuma? Ya maimaita fuska a daure. Bata bashi amsa ba, ta yi masa nuni da takalmanta da suke gaban ƙofar ɗakin ta. Bai taba bai tanka bai ja hannun Alan Gubur suka yi ɗaki. Da sallama suka shiga. Gaban shi mugun faɗuwa saboda hango yanayin da take ciki. Da hanzari ya karisa ya ɗago ta suka yi ido huɗu. Gaban sai mugun faɗuwa, kuka take sosai har da hawaye, jikinsa ya sanyi. Ya zauna kusa da ita. Da sauri ta janye ta matsa. Ya kalli Alan Guburo ya kaɗa kai cikin nutsuwa ya mata nuni da hannu, "Menene?" Kai ta kaɗa masa lamun babu komai. Kansa ya ɗauki zafi sosai. A zafafe bar ɗakin, idonsa ya yi jajir. Alan Guburo ya rufa masa baya. Hajji ya samu murya a tausashe, "Hajji, me ya samu Fana? Me ka gani?" Ta bashi amsa. Kuka take yi fa, cikin raunin murya yake magana. "Kuka ƙwarai kuwa, Hajja." "To fa babban lamari," ta furta jiki a sanye. Ta bashi labarin matsalan da suke fuskanta. Kansa ya ɗaure, ya raunana muryarsa, "Hajji, zan je na dawo, ki lallashe ta. Ta yi fushi ko sauraro na take. Ina tsoro Ubangiji ya kama ni da haƙƙinta." "Ka je kawai Hamza, kar ka damu, zan kula da komai." Kai ya gyaɗa suka yi masaukin su. A hanya suka yi kitibus da Bakura da ko da murna ya tarbe su. Sun jima suna magana, inda ya yi masa maganar batun aurensa da Fana, har ma da kayan toshi da sauran da ya kawo. Ji daɗi sosai. Ƙarshe ya gayyace su cin abincin rana. Zuwa an jima sun ji daɗi sosai. Hamza ya dinga ayyana an samu sassauci daga hakan ɗin kuwa bai tarbe su da komai ba. Da sallama suka wuce. Lokacin da isar su kowa komai ba wani abu. Abokinsa ne ke tausarsa har ya ji dama dama. Ƙarfe 3 suka nufi gidansu. Shashin Hajja suka nufa. Zuwa lokacin an samu sassauci. Fana ta fito tana taya Hajja aiki. Da sallama suka shiga. Fana ce ta yi musu shimfiɗa inda ta kawo musu ruwan farau-farau. Hamza na kula da yanayin Fana tun tana shan kamshi har ta sake. A nan ne Hajja ta sake ba su labarin matsalar Fana. Cikin takaici Hamza yake cewar, "Yanzu Hajja aka rasa wadda zai bi mata kadin lamarin nan, ina Bakura?" Murmushi kawai ta ce, "Yaro yaro ne." Babu wanda ya sake tankawa daga cikinsu. Suka ci abinci suka zauna suna ta batun aure. Hajja da take gefe, Fana na nan tana kallon su. Shi kuma Hamza ya dage Maiduguri kawai za su yi. Daga ƙarshe suna gama komai aka ajiye magana za ta zauna a nan saboda laruranta. Hamza bai so ba, dan dai kawai baya so ya yi jayayya ne. Ba wanda ya bi bayansa har abokinsa da yayansa. Bakura abin nasa ya yi sauƙi sosai, domin ko duk tsiyar asiri dama baya wuce kwana 40 zai fara ɓallewa, ga kuma a jikin musulmi ne kuma mumini ne mai bautar Ubangiji. Sun ajiye maganar biki wata ɗaya mai zuwa, lokacin ya gama samun gidan da zai ajiye ta. Bayan sun gama ne ya zauna dalla dalla ya mata bayani, sai da ta fahimce shi. Ai kuwa inda ta nuna ta fi so ya gyara gidan Hajja su zauna a can sosai. Hajja ta ji daɗin hakan ita ma, dama hasashenta kenan, dan dai kawai abinka da haƙƙin maraya ne, gudun kada a faɗa haƙƙinta. A halin yanzu kuma tunda ita ta amince shi kenan aka goya mata ba. Hamza ya so kaucewa haka amma babu hali. Bakura ma ya ji daɗin hakan. Dole aka ƙara bikin nan zuwa wata 3 saboda yana so ya yi wa gidan gyara sosai. Tunda Bakura ya je wa Yakura da batun zuwan wannan abin na cin abincin su, Hamza ta ɗauki take ta ɗauki saboda samun damar ida nufinta. Sarai kan idanta aka wuce da akwatunan da ya shigo da su. Zuciyarta ya tsinke sosai saboda tabbas ta tabbatar da auren Fana ne yake gab da faruwa. Hakan na nufin kuncin kanwanta. Yalfata kuwa zazzaɓi ne mai zafi ya rufe ta saboda takaici da bakin cikin abin da ke damunta waɗanda suka gani. A hakan ta daure ta shirya cikin lafayarta green color, babu laifi ta yi kyau daidai yake. Yakura haka suka shirya abinci, gida sai kamshi yake yi, ba yabo ba fallasa suka yi komai. Shiru, babu su babu dalilin su, lamarin da ya fusata su sosai kenan. A haka suka yi baki daga dangin babansu inda suka tare aka zauna dai ba yabo ba fallasa. Nan dai Anwar abokin wasan su ne ya ta Tsikarar su ya zubur ya ɗauko jog ɗin nan na lemun nan ya kwankwaɗe. Yakura tana kai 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 kai, amma ina, sai da ya shanye ta tas ya lame baki. A daidai lokacin da Yalfata ta fito kenan. Ganin abin da ya auku ne yasa ta sake gigitacciyar ƙara ta zube ƙasa sumammiya, yayin da ni kuma na tattara waya na nan gefe nake cewa alhamdulillah. To alhamdulillah, muna nan a cikin littafin 'Yar Kurma, littafi na uku, babi na ƙarshe, shafin ƙarshe. Ruwan da Yakura ta watsa mata ne yasa ta ya farfaɗo da ita. Kuka take tamkar ranta zai fita, tana da na sanin biye wa son zuciyar da ta yi. Yau gashi ta yi asarar kuɗinta. Waƙan siyo, wayo Allah, ta yi asarar kuɗinta wajen siyo soyayyar Hamza. Gashi ta riga ta buge ga Ammar. Ammar ɗan ƙanwar mahaifinsu Yakura ne. Suna zaune a can Askira ne inda danginsu suke. Matansa har guda uku, kuma kowace mata tana da yara. Ba shi da kirki sosai. Haka zalika kuma tsayayyen namiji ne a gidansa, mace ba za ta kama masa wargi ko reni ba. Haka zalika kuma ya gana shekararsa, wayo Allah, ya gana ma kanta shakkarsa take sosai. Yalfata ta yi ajiyar zuciya bayan ta gama tuno waye Ammar a gare ta. Fu ta tashi ta bar ɗakin. Sun jima suna hira da Yakura. Duk rabin hiran nan fa daga sai mm. A nan dai Ammar yake tambayar ta dalilin suman Yalfata. Ta rasa ƙaryan da za ta yi masa. Can dabara ta faɗo mata, ta ce masa haka take lokaci zuwa lokaci, asiri gaskiyar mai shi. Kafin su bar gidan Ammar ya soma nan da nan da Yalfata. Yakura ta tsorata sosai matuƙa, saboda ita ne ta amso maganin nan. Wannan asiri bokan nan ya mata gargaɗi akan cewar akan kauce ma sharuɗan aikata shi. Dole dole wanda ya ci maganin nan, wanda ya amfani da shi, to shi Yalfata za ta aura bayan da za a yi. Tun da Yalfata ta riga ta shige ɗaki take ta kukanta, kukan nadama take. A haka Yakura ta same ta tana haɗa kayanta, riƙe ta ta yi gam tana mamaki, inda ta dube ta da kyau ta ce, "To fa menene kuma?" A madadin 'yar mutan Matazu, wato Sana S Ismail Matazu, ni mai nishaɗantar da ku nake cewar kar ku manta muna nan a cikin littafin 'Yar Kurma, littafi na uku. Kai kai kai, to me kuke tunani zai faru? Gashi dai asirin nan Hamza aka yi wa domin ya ci, gashi Hamza bai ci ba, wani ya zo ya ci, Ammar. Kai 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 kai, tsafi gaskiyar mai shi haka yake. Lafiyar ki kuwa? Cikin ƙunar rai ta ɗago tana hawaye. Gidanmu za ni tafi mana, kin san aikin bokanki ci yake kamar yankan wuƙa. Ki riga kin gama cutar da ni da zuciyata, dole zan yi nesa da ke. Wani gigitacce rikitaccen mari ta wanka mata. Ne zaki wa iskanci Yalfata daga taimako? Kin san yadda nake ji a raina ne game da wannan al'amari. Na fi ki son ki aure Hamza saboda burina na buƙatar na kassara rayuwar Fana Fanna Fana. Dalilin Fanna ne na zamo kaskantacciya a idanun Hamza har ya kai ga ya mare ni. Kin sani sarai na riga na buƙaci ya aure ki, ba komai ba ne yasa na yi haka face kawai fansa da muradin raina. Ki je gida, zan san matakin da zan ɗauka. Dole na kauda Ammar a doron ƙasa muddin zai bani matsala. Kisa kuma kisa, ta furta a tsorace. Tabbas kuwa, cewar Yakura. Babu ruwana Yakura, wallahi babu ruwana. Son zuciyarki yayi yawa a rayuwa. Na yi nadamar biye miki, na yi nadama. Zan aure Ammar ne tunda shine kaddara ta. Ki je, za ki dawo da kafafunki gare ni. Bata tanka ba, ta haɗa kayanta ta nufi gida. A ƙofar gida ta yi kicibis da Ammar. Da hanzari ya amshi kayanta. Jikinta ya mugun sanyi. Ta tabbatar aikin Yakura ne ko, saboda kwata-kwata Ammar ba mai sakin fuska ba ne. Har ciki ya kai mata kayanta. Bambara kwai take duban lamarin nan, namiji da suna Hajara. Mahaifiyarta tana tsakiyar aiki ta ga shigowarta tare da Ammar, ta dinga dubanta da kallon tuhuma, sai dai babu wata ƙofa da za ta bayar domin hango matsalar da ke tattare da ita. Kai tsaye shashin su ta nufa, inda ta rage kayan jikinta ta watsa ruwa ta ji sa'ida. Ko da yake lokacin da ya gana ta shigo ta tare ta da tambayar dalilin dawowarta, amsar ɗaya ce, babu komai. Lokacin da ta dube ta, kada kai ta yi ta fice. Tun daga lokacin ta koma ta yi zaman zaman da kai, babu ruwanta da kowa. Cikin kwana 3 maganin Yakura ya gama yi wa Ammar wani irin kamo. Kai tsaye mahaifin Yalfata ya sanarwa ƙudurinsa. Ya ji daɗi na batun kasancewar kafsa anninta sun yi aure, Yalta har da haihuwa, ita kuma shiru. Ba da jinkirtawa bai bashi aurenta. Lokacin da ya je kawai da ya je ma ya gana da batun nan, tsalle ta ta dire a tafau bata amince ba. Shi kuma ya ce ya riga ya gama magana da su, umarninsa sai dai ta zaɓi aurenta.
Ta zaɓi aurenta ko kuma na ɗiyarta. Hankalinta ya tashi sosai. Yalfata kuwa ko musu bata yi ba, saboda ta riga ta san shukar su ne suke girba. Nadama ce a zuciyarta. Suna ji suna gani aka soma shirye-shiryen biki watanni 2 masu zuwa, wanda ya daidai da na Fana kenan. Kwanci tashi babu ya a wurin Allah, ya kura ta haihu lafiya, ta samu ɗa namiji kyakkyawa da shi. Ranar suna yaro ya ci suna Muhammad. Hamza ya yi murna sosai da wannan suna da Fana, shi da Fana, saboda sunan mahaifinta ne, haka yasa suke kiransa da Bana. Shi kenan sunan ya bi shi. Yaro ya tashi da farin jinin jama'a. Fana kuwa duk irin ha'inci, wayo Allah, duk irin ha'incin da Yakura take mata akan ɗaukarsa ba ta gajiya. Hajja dai take ta mata faɗa, haka ta yi haƙura. Ita ce wankansa, kashinsa, fitsarinsa da duk wani abu inda sabo sun saba ta ko ina inda ya ganta yake wangale baki, gashi da fara'a. Watansa 6 aka tada maganar auren Fana da Hamza. Haka ya lafata da Ammar a gida dai ga dangana. Hamza ya yi murna sosai da sosai. Gidan Hajja ya gyara shi sosai, babban falo da wajen girki da komai na abin da ake buƙata ya fitar da banɗaki da sto da wajen ajiye abinci. Hamza ya ƙawata gida sosai da shukoki. Fana ta ji daɗi sosai da sosai, inda ya zuba mata kayan ɗaki masu kyau da matsakaicin kuɗi, ga labulaye da kafet masu kyau, inda Hajja dai ta yi hidimar turaruka da saura. Bakura ya yi rawar gani, shi ma ya biya sadaki da sisin gold. Wannan kenan. A gefen Yalfata ma an yi mata komai na hidima, babu laifi da duk abin da ya kama sun sai daidai. Babu walwala a tare da ita. Aka gama biki aka ɗauke ta zuwa garin Askira zama tsakanin kishiyoyi. Sai dai mu ce fatan alkhairi Yalmar. A gefe guda kuwa, a gefen Fana, an sada ta da gidan masoyanta. Masha Allah, zaman su dai gwanin ban sha'awa. Satin Hamza 2 Alan Gubro ya yi masa waya, ya masa tsiya, yana ta masa tsiya, tilas ya haɗa kayan sai koma Maiduguri. Da kuka suka rabu da Fana. Hajja ta yi ta lallashi kafin tafiyarsa, ya gyara mata wajen sakar ta, inda ta koma aiki sosai. Yanzu har Maiduguri ake kai mata. Kullum Fana tana aikawa, ana aikawa ɗaukar bana, Yakura na hanawa. In ta ci arziki ne, Hajja na kusa take sa take ya kana ta bata shi, tana mata gorin haihuwa iri-iri, ita da kanta haka take yi. To a gefe guda kuwa, bari mu waiwaya ɓangaren amarya Yalfata kafin mu rufe wannan babi. Zamanta dai babu kaifi, babu laifi kai, akwai kulawa, sai dai matsin kishiyoyi shine da suke mata. Tana cikin tashin hankali, babu wadda ke raga mata. Rigidi-rigidi suna zaman daɗi dai. Rana ɗaya kuwa Ammar ya sauya mata lamari, inda ya dawo kwatsam kwantsamewarta duk ta bi ta yankwane, ta fita hayyacinta daga lokacin da ya dawo hankalinsa. Abin da ya babu kyan gani. A haka Yakura ta kawo mata ziyara, ta dinga masifa akan ta zauna ta koma borar gida, yayin da ni kuma nake cin dariya da jin daɗi, nake cewar alhamdulillah. Duka duka a madadin Sana S Matazu, ni mai nishaɗantar da ku, wato ɗan Hamza, a nan nake cewar alhamdulillah. Na gode wa Allah da ya bani iko da dama na kawo wannan mataki, ko in ce wannan gaba a cikin littafin 'Yar Kurma, littafi na uku. Kuma duka duka a nan zan yi sallama da ku, sai ku yi min uzuri, mu haɗu a cikin littafi da gaba, wato littafi na huɗu, wanda zai zo muku nan ba da jimawa ba. Ina sa ran ma daga na hudun har na ƙarshe za su zo gare ku. Huta lafiya. To masoya, ku nemi 'Yar Kurma domin jin cikakken labarin yadda zai kaya.